Zo 21 ga watan 7, 400 da 2024. Kamar yadda aka shina, mun amsa gayyata na zuwa wannan gari na Jos domin buɗe masallaci da kuma yin walima, sannan kuma da ziyarta waɗannan manyan malamai namu. Yanzu mun je gidan Sheikh Sani Yahaya Jingir, mun masa ziyara, sannan kuma gashi mun zo da gidan babban malamin namu, a Sheikh Sa'idu Jingir, domin mu yi masa ziyara kuma mu masa addu'a ko mu ƙarfafa masa gwiwa. Abubuwan da aka daɗe aka kwashe shekaru ana yi, muna fata Allah ya sa a gansu a mizani. Allah kuma ya ƙara imani da tabbatuwa a musulunci. Allah kuma ya ƙara jajircewa. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai girmama wanda Allah ya sa ya furfura a musulunci da kuma wanda yake ɗauke da Alƙur'ani, wanda gaira galin fihi wala jafin anhu. Malam, muna maka shaida, rayuwa an ƙarar da ita wajen wa'azi da karantarwa da nusantarwa da faɗakarwa da jan hankali. An sha gwagwarmaya, an haɗu da abubuwa iri-iri. To muna fata duka waɗannan abubuwa Allah ya sa su zama a cikin mizani.
Amin ya Rabb.
Allah ya sa yadda ƙuruciya ta yi kyau, tsufa ya yi kyau, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Zuriya da 'ya'ya duka Allah ya musu albarka.
Amin ya Rabb.
Akwai wanda yake wa sahabbai take, ya ce sahabbai sun koyi abu huɗu daga manzon Allah, sun koyi abu huɗu daga Alƙur'ani. Duk kiran da Ƙur'ani yake akan abu hudun nan ne. Na farko imani. Shi sa Allah ya tashi kiransu ma da masu imani yake kiransu. Ya kira su ya yi wallazina amanu sau 89 a cikin Alƙur'ani. Sannan yana kiransu da masu ilimi, saboda malaminsu da makarantarsu da darasinsu da zamaninsu ya fi kowane zamani. Malaminsu shine manzon Allah, darasinsu shine Ƙur'ani da sunna, makarantarsu shine gaban Annabi. Duk wanda ya karatu a gaban Annabi, ba wanda zai kamo shi, ba wanda zai kai shi, ba wanda zai wuce shi. Haka Allah musu take akan su masu ilimi ne. Sannan ya yabe su da ibada. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharuhum yastaghfirun. Allah ya yabe su masu ibada ne. Sannan Allah ya yabe su da jihadin yada addinin Allah da karantarwa da wa'azi. Babu kuma aikin da Allah yake so irin yada addini: karantarwa, wa'azi, faɗakarwa, koyarwa, jan hankali, nusantarwa, kai addini inda bai kai ba, na ciki a wayan masa da kai, na waje a kira shi. Aikin da sahabbai suka ta yi kenan. Mafi yawa kaburburan su baya Maka, baya Madina, ya ƙare a Sham, a Basra, a Kufa, a Afirka, a Kairawan, haka duk na garuruwan sahabbai suka ƙare, suka tsallaka. Suka ce Annabi ya ce balligu anni walau aya. Suka ce a wannan hadisi akwai takalif, akwai tasharif, akwai taisir. Takalif da ya ce balligu, fi'il amr ne, ku isar. Da ya ce anni, tashrif ne, don ba naku ba, nawa za ku isar. Balligu anni, ku ɗaunawa ka ku ɗauna ku, ku aje naku, ku ɗaunawa ku kai. Sannan ya ce walau aya, taisir. Ya kallafa musu aikin isar da saƙonsa kuma ya sauƙaƙa musu, ko aya ce ka je ka yi wa'azi da ita. To malam, mun kawo maka ziyara domin mu yi maka addu'a, mu ƙarfafa ma gwiwa, ko mu sada zumunta, ko mu ziyarce ka, ko mu nema addu'a da fatan alheri. Allah ya sa duk ayyukan da aka yi na alheri Allah ya karɓa. Allah kuma ya sa a mizani. Zuriyarka Allah ya fitar da masu addini, masu tarbiyya, masu kirki, waɗanda su ci gaba da yaɗa addinin musulunci da kare shi da ransu da dukiyarsu da lokacinsu. Allah albarkaci baya, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh, wato don farin ciki na rasa mai zance. To abin da zan fara, godiya ga Allah mahalicci, alhamdulillah, da kuma salati ga fiyayyen halittar Allah, Sayyidul Anam Muhammad bin Abdullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara wa sahabbansa yarda, mazansu da matansu, kuma da dukkan waɗanda suka biyo bayansu da alkhairi da jaddada addini da yin abin da Allah ya ce a yi, kamar da bayanin Sheikh ya ambata ɗazu.
Wannan wata kyauta ce Allah yake wa wasu daga cikin bayansa. To abin da nake so in fara da shi bayan waɗannan takaitattun kalmomi, akramakumullahu, ni ina faɗi ina maimaitawa, gaskiya tsakanina da Allah ni ba malami ba ne. Gaskiyar al'amari kenan. Ni a cikin almajirai ma ɗan ƙarami ne. To Allah yakan yi wani abu, in mutum ya wanke rigar shi, baka taɓa ganinsa ba, rigar ta yi mai kyau, sai ka yi tsammanin mai kuɗi ne, wataƙila bai da ko naira 10 aje. To in dai da wani abu, ni zamowa ta tare da irinku shi yasa ake ganin kamar ni ma almajiri ne. To ni ko almajirin almajirin almajirai ne. Ina ƙaruwa da ku ƙwarai ƙwarai, Allah ya sani. A cikin magana ta, insha Allah tana fitowa ne daga zuciyata zuwa bakina. Ba zan yi riya ba in Allah ya yarda, ba zan yi sum'a ba in Allah ya yarda, ba zan yi yaudara ba in Allah ya yarda, ba zan ci amana ba in Allah ya yarda, ba zan yi ƙarya ba in Allah ya yarda. Wato mutum Allah yakan sanya soyayya tsakaninka da shi, ko yana mafaɗa rana, kai kana mahudarta. To kai kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sanya mun son su a zuciyata tsakanina da Allah. Domin kamar da na ambata, ina bibiye da kalmominka, ina kuma jin ayyukanka daga bakin 'yan uwa. Ba abin da ka cancanta mu mabiya mu yi illa mu ma addu'o'in fatar Allah shi karɓa maka, Allah shi karɓa maka, Allah shi karɓa maka, ya ƙara maka daraja, ya ƙara maka kariya, ya ƙara maka tsaro. Malam, kana wa musulunci hidima ƙwarai, kana gusar da ɓarna. Wata ɓarnan ma da ake ba ka santa ba, amma ɗabi'unka da kalmominka sun sa masu yin ɓarnan sun daina. Wani bai so ba a tuna mai tarihinsa. To malam, ba mai mutum wannan sai Allah. To Allah ya maka, kuma kai nasara, ya sa waɗanda ke kewaye da kai kullum ƙara fahimtar ka suke yi, kullum ƙara goyon bayan ka suke yi, ba don komai ba, don gaskiyarka, don amanarka, don yi don Allah da kake yi. To wannan babban al'amari ne. Wato Allah in ya kawo abu ba mai kaudawa sai shi Allah. Wato zamani ya tsufa, Allah gafarta malam. Abin da kuke karantar da mu ga yana yana ta bayyana. Ba don haka ba, da abubuwan da muke ji ko muke gani da ba su faru ba. To yau a malanta mai tsayawa tsakani da Allah kamar da Allah ya taimake ka kake tsayawa tsakani da Allah a cikin malaman 'yan kaɗan ne, 'yan kaɗan ne, kuma ƙara ƙaranci suke. Saboda haka malam, muna taya ka godiyar Allah. Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka, Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara tsare maka lafiyarka, ya kuma ƙaro maka lafiyar, ya tsare mutuncinka. Wato Allah gafarta malam, kamar da kuka karantar da mu, wanda duk ya niyya kawo ziyara ga ɗan uwansa, to Allah yana karɓa masa kuma yana gafarta masa. To ina roƙon Allah ya karɓi wannan ziyara da kuka kawo man don soyayyar addini kuma don Allah. To Allah shi karɓa muku, Allah shi karɓa muku, Allah shi muku gafara. Mun gode wa Allah da ya kawo ku lafiya, kuma muna roƙonsa ya maida ku gida lafiya, a sami iyalai lafiya, da abin da zai zama damuwa Allah ya sauke shi. To malam, ina godiya a sauran jama'a, almajiran malam, ga mu dukan mu taru mai ta waɗannan addu'o'i. Wato abubuwa Allah na maimaita, tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Abin da aka yi wa waɗancan yau, gobe sai a yi waɗancan. Ko sahabbai sun samu abin da suka samu na damuwa, amma Allah ya gusar da don Allah suke yi. To malam, wannan abu da zai karantar da mu Shi za a ƙara tsarkake zuciya, a ƙara himma, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, kana da nasara, kuma Allah zai ƙaro ma nasarar, ko muna roƙon ya ƙaro maka. Kamar mu a rayuwarmu a nan, wato da wannan ƙasa tamu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana daga cikin abubuwa waɗanda yake ɗabi'unsa masu ban sha'awa. In malam wani abu Allah ya ƙaddara ya samu, to duk almajiransa mun samu. In ya hango wani abu yake da damuwa, ko za mu damu ko ba za mu damu ba, shi dai fahimtar da Allah ya bashi, to zai karantar da mu. To kaga abin da muke fahimta game da kai, kai ma ɗin haka ne. Saboda haka ina fatar Sheikh Amin, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai. Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. Ko kuma 'yan uwa almajirai na malam da kuke tare da shi, to ku ƙara riƙon amana, ku zama masu gaskiya. Wato in Allah ya ɗaukaka mutum, idanuwansa suna da yawa, kunnuwansa suna da yawa, ƙafafuwansa suna da yawa. Me nake nufi da wannan? Akwai abin da za ku ji malam bai ji ba, to sai a zo a gaya wa malam, malam mun ji kaza unguwa kaza, ko local government kaza, ko jiha kaza. Kaga kunnen malam ya yi yawa. Sa'an nan za ku ga abin da malam bai gani ba. Ko ku ce malam ga fa abin da ke faruwa a unguwa kaza, an samu kaza, ana kaza, ko maza ke yi ko mata ke yi, ko haɗuwa mazan da matan suke yi su yi, sai a karantar da malam a bashi labari. Kuma ya ce da ku malam yana da kunnuwa da yawa, shine abin da kuka ji ku zo ku gaya masa. Kuma in za ku faɗi, dama abin da muke gani game da ku, ku masu gaskiya ne, dan ba wanda ke tare da mai gaskiya sai mai gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Kaga da ba ku da gaskiya ba za ku zama tare da malam ba. Saboda haka shaida ce ta cewa ku mutanen kirki ne, ku mutanen kirki ne. To ku riƙe wannan kyauta da baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku. Duk abin da za ku gaya wa malam ya zama haka ne. Yawwa, abin da ba ku tantance ba, ba ku tabbatar ba, to a je a tantance kafin magana ta zo ga malam. Malam mun ga kaza, a'a malam mun ji kaza, malam an yi kaza, malam an ce za a yi kaza. To kun ga ko manya-manyan malamai na da ai sun yi amfani da wannan, irin su Imamu na Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Shafi da shauransu sun yi amfani da wannan. In ka gangaro ka zo su Shehu Usman Dan Fodi sun yi amfani da wannan. Ka zo wajen Sarkin Musulmi Bello, duk za ka ga waɗannan abubuwa. Ashe kenan kun ga shi malamin da Allah ya kewaye shi da almajirai masu imani masu albarka, to ya yi nasara. To gashi nan Allah ya kewaye malam da ku. To ku ƙara riƙon wannan amana, ku ƙara riƙon wannan amana, ku ƙara riƙon wannan amana. Ina roƙon muku Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku taimako. To akramakumullahu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya Sheikh da tawadu'u, kuma mun koyi tawadu'u da kankan da kai, tunda mu almajiran yanzu almajiran almajirai ne na hawa uku. To muna godiya da wannan shawara, insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu aiwatar. Ma ci gaba da mana addu'a, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allah muna tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa bismikal azim al azim allazi idza du'ita bihi ajabt wa idza su'ilta bihi a'tait. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannanu ya badi'as samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Inna nas'aluka aljannata wa na'udzu bika minan nar. Allah muna roƙonka ƙara malam lafiya, ƙara malam imani, ƙara malam lafiya, ka ƙara masa imani, ka ƙara masa tsoron mai albarka. Ka ba shi kyakkyawar rayuwa, ka ba shi kyakkyawan ƙarshe, ka albarkaci bayansa da zuriyarsa da gidansa.
Allah ka tabbatar da alkhairi a wannan gida, ka dawamar da alkhairi a wannan gida, ka dawamar da sutura a wannan gida, ka dawamar da alkhairi a wannan gida. Allah, yadda aka wa addini hidima, Allah ka sa ya shiga aljannar firdausi. Allah ka albarkaci bayansa da zuriyarsa, ƙara masa lafiya. Larura da aka samu ta rashin lafiya, Allah sa ta zama kafara, ta zama wankiya daga zunubi, ta zama ɗaukaka ga daraja. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.